Assalamu alaikum, barka da warhaka, sunana Ibrahim Audu. Another episode na shirin Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu shiga daga jihar Kano, akwai development. Babban kotun shari'a Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Alkali Sarki Yola, ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, dogaro da sashi na 392 ba na Kano State Shari'a Panel Court. To, tare da ni muna tare da Broda Fuad, mai bin al'amuran da ke faruwa a duniya, wanda zai mana fashin baki akan wannan shari'a da yau ta kankama daga jihar Kano. Za mu je mu yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Ya aiki, ya family?
Alhamdulillah, ina fata ku kuma kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kai ma kana lafiya.
Alhamdulillah.
To, Broda Fuad, ka ji abin da ya faru a yau ne dai wata babban kotu wato ta zo ƙarshen kikikaka da ake yi na tsakanin shari'an wato Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wannan fitaccen malami daga jihar Kano, da kuma wato gwamnatin jihar Kano wanda ta shigar da ƙara, inda a yau wato 15 ga watan 12 na 2022 wato alƙali Sarki Yola yanke ma wannan babban malami wato hukuncin kisa, wato ta hanyar rataya, wato bisa dogaro da ya da sashi na 392 cikin baka ba na Kano State Shari'a Panel Court. Kotun ta yanke hukunci ne bayan bayyana ra'ayi game da shari'an da aka ɗauki tsawon shekara da watanni ana gudanarwa a babban kotun shari'a. An gabatar da shi wato malamin Sheikh Abdul Kabara a gaban wannan kotu tun 16 ga watan Julai na 2021 bisa zargin kalaman ɓatanci da kuma ya furta akan fiye wato sallallahu alaihi wasallama. Sai dai shi mai shari'a Sarki Yola a yau innan 15 ga wata shi ne aka zo domin yanke hukunci na ita wannan kara da aka ɗauki lokaci ana ja. Kotun ta kuma yi umarnin haramtawa shi wannan mutumi a sanya hotunansa da kuma wato an karɓi littattafansa da kuma masallatansa guda biyu, a yanda labarai ya zo mana, Broda Fuad. To, sai dai Broda Fuad, shi jin ta bakin shi wannan alƙali mai wanda ake hukunci a kansa, wato Sheikh Abdul Jabbar, sai aka nemi koda ya nemi sassauci, sai yake nuna cewa shi baya buƙatar, ni bana neman sassauci akan wannan laifin da ban yi ba, ina ba wa masoya na haƙuri kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, zan yi mutuwa te ta girma, kuma ina ba neman kai baya neman wani abu shi wato sassauci daga alkali Sarki Yola, kuma ina so a gaggauta yin hukuncin nan. Kalaman da shi wato babban malami Sheikh wato Abdul Nasiru Kabara kenan yayi a gaban kotu a yau. To, Broda Fuad, wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Me zaka ce a kai?
Thank you very much, Brother Ibrahim, da wato wonderful opening delivery. Da kuma masu sauraro mu on Qibla FM, muna ce muku salamu alaikum. Brother Ibrahim, yau wani rana ne da yake split emotion. Wasu suna cikin bacin rai, wasu kuma suna cikin murna. A duk lokacin da magana ya kai gaban alkali daga kotu, to outcome nan kenan, wasu na murna, wasu na cikin bakin ciki. Wanda ke suke murna su suna ga an yi adalci, waɗanda suke bakin ciki kuma suna ga an yi zalunci. To, na farko kaga kotu aikinta ne ta yanke hukunci, aikin kotu ke. Kuma wannan kotu ta yanke hukunci yanda ta fahimci abin. Alkali Sarki Yola shine wanda ya yi abin nan. Amma Brother Ibrahim, na ce maka kaman abin da ya faru ga wato mutane da dama bai da ban mamaki, ka gane ko? Wani abu ne da yake an gan alama yana zuwa. In na ce an ga alama yana zuwa, domin za ka duba tun farko wannan case ɗin daga kotu ana samun wato wasu ababen da ke faruwa inda wasu suke doka ma kamar alama ne kamar ba za a yi mishi adalci ba.
Shi bawan Allah da kanshi Sheikh Abdul Jabbar, so da yawa yana fadiwa kaman bai ga alama na mishi adalci ba. Banda wannan kuma ya samu jarabta kuma tsakanin shi da wasu lauyoyin shi. Ka gani, abubuwa da dama ya faru har yau aka zo aka yanke mishi wannan hukunci na kisa. To wannan hukuncin da aka yanke mishi na kisan kuma, Brother Ibrahim, shi alkalin nan ko ka ki ko ka so ya yanke hukuncin nan. Ka gane ko? Babu wani zagi da zai yi mai da shi wannan kotun nan ya je ya sake wannan abin da yake ya yanke da hukunci. Babu wani abu da zai sa shi wuri. Abin da ya saura za a yi kawai shine a tafi appeal court. Ka gane ko?
Yes, appeal court, exactly.
Wannan kotun nan. To kaga almajiran Sheikh Abdul Jabbar wannan lokacin ga ya kamata su kuma su kiyaye kasu doki doka a hannunsu, domin a kaga wasu sun engage cikin wato wani abubuwan da yake za su ta tunansu da musu dariya da sauransu. Ka gani? To su ya kamata su hakura su bari a tafi a appeal processing nan.
Appeal court.
Ka gane ko? Ya so a duba abin da zai faru ne, don akwai kotu bayan appeal court nan, akwai kotu har Supreme Court ana ya kai wannan cases. Ka gani? Shi yasa wani abu da yake ya kamata yi haƙuri, ba too much to say. Ka gani? Amma su tafi wannan appeal nan, ya so su je su duba abin da wato shi mai shi dai faɗi, amma kar su kuskura su je su doki doka a hannunsu, ba za a yi musu sanyi-sanyi ba. Kuma don kuma wanda ya ce maka ka je ka yi wannan abin nan, to me shi kuma bai tausan ka, bai kuma tausan rayuwanka. Shi wannan bawan Allah, kamar da ka fada, ya nuna kamar shi ba zai nemi a ce waya mishi wani. Ina ce akwai statement nan na bari mu buga ma duniya ba, Brother Ibrahim, ya so duniya su ji maganan da Sheikh Abdul Jabbar ya yi kafin a yanke wannan hukunci nan da aka ba shi dama yi magana. To ya yi magana kuma ya ce bai nema wani favor wurin nan.
Sassauci.
Bai nema abin da za a yi gashi nan dai.
A laifin da bai ba.
Eh, technician in akwai shi ready a buga muna, ya so mu ji. Bari mu ji nan. Let's go.
Ya ce ni ba na neman sassauci
akan laifin da bai yi ba.
Ba na neman sassauci akan wannan laifi da
da bai yi ba. Kuma ina roƙon a gaggauta wannan hukunci. Ina ba masu wani haƙuri su san cewa zan mutuwa ta girma, kada wani ya damu a kan tafiyarta.
Na ba wa masoya na haƙuri,
Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiyar ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga ba lahira da girma a gurin Allah.
kar su samu damuwa Zan yi mutuwa ta girma.
Su sani zan yi mutuwa ta girma.
Amma ba na neman
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci.
Ba na Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kai nake. Ba na roƙon ka, ba na neman sassaucin Allah nake.
Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan
Kalami na da ƙarshe, wassalamu alaikum.
To wannan shine maganar da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi a lokacin da aka ba shi dama in akwai abin da zai faɗi kafin a yanke wannan hukuncin nan. Don kasan don kotu haka ake yi, ana bari suspect ka yi magana kafin a yanke hukunci. Wani lokacin nan wasu suna dokan wannan dama su yi nadama, su yi ba haƙuri. Ka gane ko? To da aka ba Sheikh Abdul Jabbar wannan dama ya yi maganan, an samani shi ma zai ba da haƙuri ne da sauransu. Amma ka ji abin da ya faɗi, ya ce wai neman sassauci kan abin da bai yi ba. Ka gane ko?
Bai yi ba.
Ka gane?
Eh, gaskiya ne.
Yana sai kan innocence kenan, kaman in ya yi wannan abin nan kaman ya yarda ya yi, shi sa yana da imani cikin zuciyar shi kaman ba zai yi wannan abin ba, kuma bai yi wannan abin ba. Ka gane? Nan ga wannan ma maganan ga she gaban Allah fawo, domin kaga in mutum ya ce bai yi abu ba, ya saya da imani ce bai yi ba, in ka ci gaban kai mishi wani abu, kaga in dai ya kasance bai yi ba gaban Allah kuma kamar zalunci ne. Go ahead, Brother Ibrahim.
Babban zalunci. To, Brother Fuad, gaskiya a cikin hukuncin da aka yanke, duk da kisan nan ya fi ɗaukan hankali sosai, duk da dai kamar yadda ka faɗa akwai alamummuka da ya ta nuna cewa akwai alamun za a iya yanke wannan hukuncin, domin in dai har ya kasance kamar yadda su suke ikirarin cewa yayin wato hukuncin san kenan dama wannan kisa ɗin. To, Brother Fuad, sai kuma game da karɓar masallatattukan shi na masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale, Sani Mai Nagge, da kuma Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa Gidan Maza a jihar Kano. To, Brother Fuad, wannan kuma kotu ta yi umarnin haramta wallafa ko sanya hotunan shi malamin, wato Sheikh Abdul Jabbar, da yaɗa manufofinsa da aƙidansa ta gidan rediyo ko kuma TV, wato kamar karatuttukansa kenan. Brother Fuad, za mu iya cewa an haramta a saka, in kuma aka kama mai kamar za a iya hukunta. To, Brother Fuad, me zaka ce a wannan ɓangare kuma?
Abin da zan faɗi ne shine, kaga in kana cikin wannan jihar Kano nan, kana ji? Wannan abin da kotu ta faɗi nan umurni ne da yake doka na bayanta, ka gani? Ba za ka zauna ka yi taurin kai ko ka nuna kaman ba za ka bi wannan dokan ba, gaskiya bai zama maka alkhairi, ka fahimta? Shi za ka ga yanda suka aje kotu ta ba da wannan order nan, duk wanda yake kana nan Kano wannan abin ya dame ka, to ka bi wannan dokan nan, ka bi wannan order nan, ka gani? Maganin wannan abin kawai in ba ka yarda ba shine appeals court nan. Ba kan da za ka yi ka yi wani abu daban ya kawo maka rashin kwanciyar hankali. Ke sa wannan ya kamata in an ce kada a yi, to amma dai ba za su hana yi ba, Brother Ibrahim. Ba za su hana ba, domin in ka duba tsakani da Allah, ai gwamnati duniya, manya-manyan gwamnati ma ba za su hana ba, balantana gwamnati Nigeria kuma Kano. Ka fahimce ni? Ba za su hana ba. An samu wa'inda yake za su yi, amma in dai za ka yi wannan abin kuma in dai sun gane kamar kai ne ka yi kuma kana Kano, gaskiya za su fitine ka ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Shi yasa advice na ne kowa ya bi wannan order nan, ko ba ka yarda da shi ba ko ka yarda da shi, ka dai ka yi haƙuri. Yanda za ka yi ne a je appeals nan a duba appeal court me za ta faɗi, shi ne mafita. Sa'an nan kuma game da wannan masallatayyan da ka ce an ƙwace a hannun shi guda biyu, shi kuma Brother Ibrahim, kaga Sheikh Abdul Jabbarin da ya shiga wannan problem, abin da wato kotu ko mu ce gwamnati take son ta yi ne shine almajiran da ya bari bayan kuma a wase, ka fahimta?
Eh, exactly.
To, in za su wase, she ba hana ba karɓi inda suke gaggamuwa ba, ka fahimta? To kaga za a kulle shi kurkuku su ci gaba da abin da suke ciki, ba yi magani abin ba kenan. Shi yasa ne suka hada wannan abin cikin domin almajiran shi duka kowa ya san inda dare ya yi masa, ka gane? To shi ne ehe wannan abin da yake ana cikin nan. To amma wannan kuma zai yi difficult wani lokacin, bai make any difference, domin almajiran kila wasu suna gamo gidajensu, suna kuma yanzu ga zamanin ma wato computer systems in duniya, inda duk duniya kan WhatsApp ma za ka gamu da mutane Dubaiya, ka gane, kan Telegram, kan wato gashi nan. Shi yasa wannan na bai hana su, amma dai locally cikin Kano na ya weekend, wato inuwan shi ya bace dai kadan domin wannan moving na, ka gane ko, su tattaru wuri ɗayan nan, kaga ya yi impossible, kuma sun yi shi ne domin almajiran kuma su watsi. Shi na abin da na fahimci.
To, Brother Fuad, yanzu za mu iya cewa kenan kaga duk wani tarurruka da su almajiran Sheikh Abdul Jabbar suke yi, abin da ya shafi zikiri kamar na Riyadul Janna da kuma wasu tarurruka irin su Maulidi wanda ƙarƙashin Ashabul Kahfi Warrakin suke shiryawa na anguwanni anguwanni da sauran garuruka, especially na garin Kano, to kamar ya kamata su dakata kenan sabila da wannan oda na kotu.
Kaga Brother Ibrahim, gaskiyar magana, hoton shi man da hoton shi da sauran shi da aka ci kada yin da ni cikin ra'ayi na da ya je too far, ka gane?
Domin hotunan mutum wanda kake kaunan shi cikin Kano, kana wurin kaman da hoton shi, wannan bai nuna wani abu ba. Ai yanzu banda wannan case ɗin ga, shin kana son ka gaya mini kamar Sheikh Abdul Jabbar bai taba wani alkhairi cikin rayuwar shi ba, ko ba da case ɗin gabza ba za ya tuna da shi ba? Ka gane? Shi yasa yana da different meaning and purpose, ka gane ko? Aha, yana da wannan abin nan. Shi yasa ina gan kaman ya kamata wannan nan ba sa su enforce wannan nan, ba sa su enforce.
Eh, gaskiya maganar hoton nan, gaskiya gaskiya, da karatuttuka yadda aka ci gaba yanzu, Brother Fuad, ta bangaren kamar yadda ka faɗa social media, tura karatuttuka, gaskiya sai dai kamar na tarurruka na haɗuwar mutanen, Brother Fuad, a fannin shawari da iya wato dakatawa a kai zuwa appeal in a ga menene appeal za ta ce a game da wannan shari'a za a kai, Brother Fuad.
Gaskiya ne. Sannan kuma ka gane abin da ake yin yanzu a nan ga wannan lokacin ga zuwa appeal ɗin nan, in mutane da dama ba su yi hakuri ba, su da kansu za su bata ma kansu aiki, ka gane?
Ok, kamar ya, Brother Fuad?
Eh, domin yanzu kaga tun lokacin da aka kama Sheikh Abdul Jabbar aka kai shi gidan yari, ya zauna wurin na kusan shekara ɗaya da rabi, kaga almajiransa ba wanda aka kama su kamar sun fito sun zo sun taka doka, sun yi abin da bai kamata ba, ka gane?
Eh, gaskiya ne.
To Suna bin doka da oda.
Suna bin doka da oda.
To wannan ne ma yasa aka kai shekara, yana cikin abin da ya taimaka aka kai shekara wato ɗaya da rabi ba samu an yanke hukuncin ba, domin an ga akwai alaman da ke nuna kamar ana neman wasu ababai da dama da dama a kaka kara a yi case ɗin da shi. To da ba a samu wannan abin ba, shaka yanke hukunci kan wannan kawai. To amma daga baya in wani abu ya taso, almajiran suka je suka yi, kaga almajiran nan za a zo a ce kamar shi malami ya sa su je su yi, sha kirkiro mishi wani magana daban. Shi yasa in aka tafi appeal ɗin nan, in ya zama na ya win wannan appeal ɗin nan, sai a kawo wani case kuma daban kan shi, ka gane? Instead of a sake shi ya koma ga iyali, sha kamo shi kan wani abin da yake ya faru kafin appeal ɗin nan. Shi yasa ya kamata su bi dokan nan, abin da kotun ya faɗi, kar su yi wani abin da yake zai taka doka, su stay calm. Yana da important su stay calm, ya so a kar su yi wani abu kuma da yake, domin ka ce kana kaunan malamin she iya zama da in ka je ka yi wani abin da bai dace ba, shi za a dibiya ma nauyin, za ka je ka yi?
Ba za ka yi ba.
Ka kara mishi aiki ke da shi yasa yanzu a nan shi ke gaban shi wurin nan ne, in an ji za a sa abin da ke ciki. Batun masallacin da aka kwashe nan kuma aka ƙwace hannun shi guda biyu. Brother Ibrahim, kaga na ce maka ana neman a almajiransa su disassemble, ka gane ko?
Yes, wase.
Su wase. Shi yasa aka capture wannan wuraren nan, don wannan wuraren nan shi ne wurin zaman su in their thousands. Don an aka ce ba ku zama wurin nan kuma, zai yi wuya wani ya ba su wani kasa su gina wani abu daban wurin nan da suna wannan makarantar, ka gane ko? Zai yi wuya kuma su zo su zauna public kuma su ce za su yi magana game da irin wato irin wannan tafiyan da yake yin da aka hana nan. An ka kafa sabo, in ka kafa wani abin da ya kama da shi, an kama ka, domin me? An ce ka ci karo da wannan umarnin kotun.
Eh, umarnin kotun nan.
Ka ci karo da shi. Shi yasa duk abin da za ka kafa sabo an kama ka. Shi yasa ya yi musu difficult su samu su move yanda suke move da. Amma dai ina betting ka sun find a way to move forward, domin in suka disassemble yanzu ga sai ba su na wurin nan, malamin nan ba wai yana bukatan su individually ba ne, amma dai wani abu ne da yake almajiran nan in suna nan, ko da ka karɓi wannan buildings nan, to makarantar shi nan bai mutu ba, yana nan, ka gane?
Yes.
Ko da ka ƙwace gine-ginen shi 10, inda almajiran shi nan na nan, to makarantar bai mutu ba fa. Shi yasa almajiran nan su ne key, kuma su ne in aka bar suka wasi, to shi ne zan ce kaman an achieve abin da ake so. Sa'an nan kuma ga kari kuma, kaga farkon wannan case ɗin ga an yi magana da dama wanda Aka nuna cewa kaman akwai wasu da suka nuna suna so cikin makarantar ne kasa a waye gari ya zama nasu, ka gani?
Gaskiya ne.
To wasu mutanen akwai ma wasu jinin shi Sheikh Abdul Jabbarin da yake family members shi, an nuna kamar suna lay claim to some of them. To yanzu da government ya ƙwace wannan masallatai nan da makarantu guda biyu ko masallatayyan nan, za a duba Me government zai yi da wannan abin da shi zai ba wasu ne, zai rushe wannan gini ne, zai mai da shi makaranta ne?
Masallatai.
In ya mai da shi makaranta, wani irin abu za a yi cikin? Za a yi wani abin da yake yana cin karo da akida na shi Sheikh Abdul Jabbar ne? To in an ba wasu makarantar daban suka soma wani akida daban, an ce kun gani ko jama'a, an ƙwace ne domin a yi wani akida daban, to shani da na ka gane ko?
Gaskiya.
An kuma an doki an ba dangin shi wanda aka samu wani na ce kace wani magana dai da aka nuna cewa wasu na neman, an ba su kuma ne za a ce kun ga jama'a, abin da suke nema tun da kenan, su kada kanin su su karɓi wannan gine-ginen shi da ka gani. To ya depend abin da government ya decide zai yi da wannan buildings na wurin, zai ba mutane more understanding, wato intention, ko za mu yi mu samu more to say ta wannan ɓangaren da.
Gaskiya ne.
Na'am.
To, Brother Fuad, inda game da kamar yadda ka mention a cikin maganan ka na cewa burin shine ya zama ɗalibansa an wargaza su ko kuma sun watse daga shi wannan bayan malami ɗin, wato Sheikh Abdul Jabbar. To, Brother Fuad, ai a wannan daga Najeriya ma, wato ita irin wannan aƙida ba a ture ta wai da ɓangaren ƙarfi ko da sauransu, domin akwai al'amura, examples sun faru da manyan maluma guda biyu a Najeriya, wanda kuma bayan shekaru da yawa sun fito kuma still, Brother Fuad, sun kasance aƙidan nan tana nan. Su dai magoya baya da kuma masoya ɗin, duk da kotu ta yanke wannan wato judgment yau ɗin, akwai kuma hanyoyi biyu zuwa uku wanda ba su kare ba, tun da har Supreme Court da iya zuwa su har haɗa kansu su ɗauki wato legal way, hanyar da za ta ɓulle. Kuma kamar da, Brother Fuad, kamar yadda muke ji ta ƙasa cewa su kansu ma almajiran shin akwai cece kuce a tsakaninsu. To kaga yanzu sun samu damar da za su ɗinke duk wani ɓarakan da ke tsakaninsu domin ya ga su ga sun fuskanci wannan al'amari da ya samu malaminsu, hukuncin da ita kotun shari'ar musulunci ta yi a Kano. To za a iya yin appealing, sai su yi appealing su haɗa ƙarfinsu. In da ɓangare ɗaya ne suke yin wannan shari'a suke kula da ita, to kaga yanzu ɗaya ɓangarorin ma za su fito su haɗa ƙarfinsu duka, ya zama sun fuskanci al'amari ɗin kuma su iya yin nasara a ciki. Kadda ba san su da hayaniya ba, an san su da wato bin doka da oda. Kaga kusan shekara ɗaya da wani abu malamin su kusan shekara 2 yana tsare, amma babu wani hayaniya, babu wani tarzoma da ake ji duk yawansu a Kano, wanda su an san mutane ne masu yawa da kuma masu addini da kuma masu wato bin doka da oda. To shine dai kiran da muke musu, su bi doka da oda kamar yadda wannan abin ya faɗa, kuma su haɗa ƙarfi da ƙarfe su fuskanci al'amari na gaba. Sun ga dai malamin su mutum ne jajirtacce, tsayayye, wanda bai tsaya ya nemi wani al'amari ba, tun da ya san yana da gaskiya, kuma abin da ya faɗa a gaban wannan alkali ya ce aiki laifin da bai aikata ba, ba zai nemi sassauci a kansa ba. To kaga wato ya rage musu su su tsaya su ga ta yaya, wani hanyoyi za su bi. Duk wani hanyar da suka ga da su bi na ganin cewa malamin su ya samu yanci, ya kamata su bi, amma ba wai ta hanyar tarzoma ko kuma tashin hankali ba, duk da dai mun san cewa dama su ba masu tashin hankalin ba ne, Brother Fuad.
Brother, wato Ibrahim, kaga wannan appeal da za ta fi nan, wani lokacin wannan wurin ma wannan case ma ke yake kara confusing mutane. Kaga kotun da yanke ma Sheikh Abdul Jabbar wannan hukuncin kisa, kotu ne na shari'ar musulunci. Amma appeal kotun nan ba kotun shari'a ba ne musulunci ba. Ka gani, shi yasa yanzu in aka tafi wurin nan, in dai kaga wannan system ga dai a wani lokaci ka get confused. Ya kamata da ka expect kaman in dai an kuskure A shari'ance. To ya za a yi wannan appeal court nan kuma su gane? Domin su ba shari'a court ba ne. Shi yasa ka duba so da yawa, an ka tafi da appeal, wato wannan appeals court nan ka tafi, in ka shari'a ya yanke maka, in ka tafi wurin nan, sai a dawo da kai back. Amma ka dawo da kai, shi a ce a zo a duba maganan nan a gyaggyara wani wuri, amma ba wulgi da magana ce an sake ka. Yana ya faru wasu instances, amma sai dai wace su ce wai a gyara maganan, a retry. Kamar in ka tuna ko wani mutum da ya kiran shi Aminu, ka tuna da Aminu ko?
Eh, na'am, na tuna da shi.
To shi Aminu ga, kaga ya tafi appeal. Da ya tafi appeals court, shi suka karɓi magana, suka ce wai eh, wato ba ba shi representation da ya kamata ba. Ka gane ko? Ba ba shi representation da ya kamata ba da wasu ababai da haka suka faɗi. Amma wannan kotun she ta ki wulgi da case in, ta ce koma gida. She ta ce a koma wurin shari'a kotun nan, wannan ababen da aka ce an getare ba yin nan ba, a yi, sannan a sake yanke wannan hukuncin nan. Ka gani?
Okay.
To yanzu in Aminu, in aka tafi aka yi mishi wannan ababen nan, in aka find shi guilty wannan lokacin nan, shin ya dawo appeal nan, za su wurgi da shi yanzu ne? Ka ganta mayan? To na ce maka ba za shi wurgi da shi ba. Domin me? Domin wannan abin nan da shi wannan kotun da aka koma mata da case in ta dudduba ta sake trialin nan, wannan abin guda gudan za ta use evidence guda gudan za ta sa kai, amma matsalan ne wata sake yi. Bi na time za waste time ne, amma haka dawo appealing nan kuma amfanin shi kuma guilty wurin nan. To inda in haka kuma za a yi ma Sheikh Abdul Jabbar wannan appeals court nan wurin, na ce an getare wurin kuma an tafi Supreme Court, an tafi har Supreme Court na.
Eh to. Eh, gaskiya. Eh to, Brother Fuad, ai kaman yadda da ke muna bibiyan al'amuran da ke faruwa a kotu, akwai wato shi hurumi na shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda tun farkon shari'an nan ake ganin kaman an gino ta ne ma, wanda su suna ganin ɓangaren lauyoyin shi kafin ya zama ya rabu da su cewa ba ma a kai a ya kamata ba, wato su ɓangaren gwamnati akwai abubuwan da bai ma kamata ya zamto an fara shari'an da su ba. To Brother Fuad, in dai ya tabbata a appeal court din cewa an gina shari'an ne dama tun farko ba ma a abin da ya kamata ba, to kaga za a iya rushe shari'an gaba ɗaya kenan, idan dai ya kasance wato abin da aka gabatar wa ita wato kotu na farko na shi Ibrahim Sarki Yola cewa ba akan daidai ba ne. To muna ganin ba wai a gundarin kan karatuttukan ba, kan gundarin shi wato tuhuma da aka yi, domin su lauyoyin Sheikh Abdul sun zargi cewa akwai tuhume-tuhumen da aka canja su, wanda daga farko an yi su, aka zo aka rage, aka kuma gyara tuhuman da daga farko su aka yi, daga baya kuma ya zamto ba su aka yi ba. Kuma akwai lauyoyin da suna ga bai cancanta ma su tsaya a ita wannan kotun ba, amma kuma su suka zo suka tsaya. To kaga in aka dubi da irin wayannan al'amura in wato a ita appeal court din, to za a iya cewa to an yi wato shari'a ma a haramtaccen shari'a ne, za kuma iya rushe shari'an gaba ɗaya a sake yin wani. Kamar yadda kuma kaga shi Abdul Jabbar daga farko ma ya nuna cewa shi wannan alkali ba zai masa adalci ba. To kuma ga irin hukuncin da aka yanke wanda kwata-kwata bai ji daɗinsa ba. To kaga duk irin wayannan zai nunu da cewa akwai dokan da ta nuna cewa in baka yarda da alkali ma shari'a ba kuma ya zo ya ma, to kaga shi ma appeal court da ta iya dubi ta yi watsi da wannan shari'a, a kuma sake neman wani kotu wanda za a iya sake tuhuma a sake sabon shari'a, protocol.
Gaskiya ne. Kaga inda cikin ƙasar mu ga America ne wannan case in ga, tsakani da Allah nake faɗi maka, da wannan alkalin nan na an cire shi cikin case in tuni.
Ok, dalili fa?
Domin conflict of interest. Abin ya bayyana tun farko fa, waɗanda suke saɓani, in aka zo wurin alkali za selecting shi, ana dokar wanda yake bai san ɓangarorin nan ba, bai da alaka da ɓangarorin. Kuma kai wato suspecting nan, ana make sure kuma alkalin nan bai san ka ba, ba abokinka ba ne, ba abokin kaninka ba ne, ba abokin yayanka ba ne. Duka wanga ga doka ne, doka ne. Amma shi aka za ka waye gari, shi wannan alkalin nan Abokin yayan Sheikh Abdul Jabbar ne, wanda tsakaninsu kuma tsakaninsu akwai zafi. Sheikh Karibullah abokin shi ne. To kaga kan wannan wani ɓangaren nan, ya kamata shi wannan alkali, ko da an yanke irin wannan hukuncin ga, ba shi ya kamata ya yanke ba, wani alkali daban wanda yake bai san kowa ciki ba, domin ya yanke hukunci na kara waye gari kuma za a ce kaman a ka yi ne domin wani ya zama abokinka, ai ka yi ne domin kaza kaza, ka gani? To shi ne ya sa wannan hukuncin da ya yanke, ya dai yanke, amma dai yana yoyo, ka gane ko? Hukunci ne da yake yana yoyo, da yake bai da kima domin
Bai da kima gaskiya, bai kuma zama da ba zata wa mutane ba. Ana expecting ɗin haka, ana zargin dama hakan zai iya faruwa.
Sa'an nan kuma akwai wato another instance kuma in ka duba, kafin je wannan wurin da muhimmi, ka yi magana batun kotu a burin appeal da sauransu, an ce kaman bai da hurumi da sauransu yi wannan. Brother Abraham, ka san gaskiyar magana, ni abin da wato wanda suka san shanin dokan da kyau na Nigerian da kuma abin da ni kuma na karanta da idanuwana game da wannan shanin dokokin Nigeria, shi wannan kotun shari'ar nan tana da jurisdiction kan wannan case in nan, ka gane ko? Duk wanda ya ce ba ta da jurisdiction, ni gaskiya ba ni tare da fahimtar mai shi, ka gane? Tana da wannan jurisdiction. Ni abin da nake shi dai, maybe wani fahimta daban wani zai kawo da yake ya waro, amma dai tana da shi. Abin da na karanta nan, tana da wannan jurisdiction, tana da hurumi ta zauna kan wannan case in. Amma dai in aka zo wurin kurakurai da sauransu, an ya a kawo wannan maganan nan. Amma ba shakka abin constitution Nigeria, ka gane ko, ta ba wannan kotun nan dama ta handle case in da ya gano irin su wanga blasphemy da sauransu, ka gane? Ta ba su dama. She ta ce kuma kaman ba su ne final ba, daga wurin kuma ka je appeals court nan. The highest appeals court is the Supreme Court of Nigeria, ka gane? Shi yasa tana da wannan abin nan. Duk lokacin da zaka ga an ce, oh, ba ta da wani right ta sa kan case in nan, na yan bet ka kama ka tera wannan magana wani wuri, an dismiss, an wulgi da shi, ka gani? Eh, an wulgi da shi. Shi yasa wannan nan ba wani magana ba ne, shi dai wasu suna son su wani dabara, kila su zo da wannan abin nan su ka karɓi wani kuɗi ko su kawo wani abu daban. In ba haka ba, wurin na ya kamata focus ba. Yana da jurisdiction, yana da iko ya zauna kan maganan nan, amma shi da kanshi alkalin nan ya disqualify. Shi ne opinion na. Yes. Ya masa ne zauna kan case in. I don't know why, ban san me yasa ba, amma to me dai, from all indication, ya disqualify.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. To Brother Fuad, kaga su kuma wato ɓangaren lauyoyin gwamnati, idan ka duba da wato wayanda suke ba a ɓangaren adawa kenan, Farfesa Mamman Lawan Yusuf Harisan, wanda ya magana a madadin su lauyoyin masu gabatar da kara, ya shaida cewa sun gamsu da wannan hukunci da kotun ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar kenan. To Brother Fuad, kaga su wato ɓangaren masu shigar da kara, ɓangaren gwamnati kenan, da sauran wato masu ganin cewa yayi wannan laifi din, sun nuna cewa su sun aminta da wannan hukunci da aka yanke. To shi ne zaka ce akan wannan al'amari din, Brother Fuad?
Shin wanda suke opposing shi sun nuna sun yadda? Ai wannan bai da ban mamaki.
Sun yadda.
Ai abin da kake nema aka kuma ne shi ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar, inda kuma wannan alkalin ya ce bai kama shi da laifi ba, su kuma za su ce sun yarda.
Ba zai yiwu ba.
Ka gane, wannan lokacin wani conflict of interest, wani ya san wani, yayan wani ne, kanin wani ya san shi, duka bai zo up, an karɓi abin nan a kuma gida lafiya, ka gani? Amma duk lokacin da yake an ba da irin wannan verdict, definitely ya kamata kai da yake baka samu abin da kake nema ba, sai ka duba inda dokai baka dama ka appeal, kuma kan me zaka appeal. Shi zaka ce kamar bai da hurumi ya zauna kan maganan nan ne, ko kuwa zaka zo ka ce kamar a'a, ya ci ya karɓi cin hanci ne shi sa yanke maka wannan abin, ko zaka ce kaman a'a, ya san yayanka, kada yayanka kuma akwai matsala. To kana ji, in za a yi adalci, Wannan kawai ma ya kai ma a appeal ya zaunu. Wannan relationship da ke tsakanin yayan Sheikh Abdul Jabbar da shi alkali.
Da alkalin da yanke kuma kowa ya gani.
Exactly.
Okay. Yes.
Amma ba ka zo ka faɗi da bakinka kawai fawo daga appeal nan. Za ka kawo ababen da za ka ƙarfafa wannan relationship nan. Ka gani? In ka kawo ka ƙarfafa shi, ka kuma nuna kuma ka bar wannan abin da ke tsakanin sabotan shi ya tura shi ya yanke irin wannan hukunci. In kaya ka nuna wa'anga ababen ga, to appeals court ya yi ra'ayi da kai, ya janye wannan verdict nan, ya ce a je a sake sabon trial. In an je sabon trial kuma ne, ya yi ce ya sake alkalin da zai zauna kan maganan na yanzu. Ka gane ko a'a, ya yi ce kaman wato an wurge da abin da ya ka yi duka. Suna da dama fa, su suna da dama su gwada error da aka yi a appeals court nan. Ka gane? Shi yasa gaskiyar magana dai yanzu, a duk wanda yake yayi murna tun da abin da yake nema kenan, wanda kuma ran shi ya bata, ya ina cikin bacin rai, shi kuma abin da bai fata kenan. Ka gane?
To.
Now, go ahead, go ahead.
To, Brother Fuad, akwai masu cewa suke ganin cewa wato a kundin tsarin mulki na Najeriya, kamar gwamnan jihar Kano zai iya yafe ma Sheikh Abdul Jabbar wannan hukunci da aka masa, ko kuma ya nema masa sassauci a yi masa hukuncin da bai kai na kisan ba. Brother Fuad, me zaka ce a game da wannan? Kana ganin gwamnan jihar wato Kano zai iya sa baki a yafe ma Sheikh Abdul Jabbar wannan hukunci da aka masa ko sassauci?
Wannan shi gwamnan da ke kai, Ganduje?
Eh, Ganduje.
Haba, ai da shi ci aka kai Sheikh Abdul Jabbarin da yake ga. Ka gane?
Okay.
Shi yasa wannan magana
Wai ana ganin ga siyasa ya karato, ko din al'amuran siyasa da yake karatowa, don an sa Abdul Jabbar yana da magoya baya.
Don jita-jita ne, ga abin da yasa. Inda shi aka ne, ai da shi gwamnan tun kafin a yanke wannan hukunci, yanda muka san Najeriya tana aiki, da shi ya san dabarar da zai yi wannan hukunci ba da ba za a yanke Sheikh Abdul Jabbar ba. Ai sa tun da an riga an ja yanke wannan hukuncin nan, wannan maganan da ake batun siyasa siyasan nan, ni wuri na jita-jita ne, ba gaskiya ba ne. Ka gani, wani abu ne da yake wato ya governor ya bar abin ya play out, ya play out. Amma daga baya shi governor yana yi pardon shi. Ka gani?
Yes, exactly.
Yana yi pardon shi. To wannan daga baya kenan ya yi zo yi wannan dabara ya bashi koko ya commute sentencing nan. Ka gani, a ce wai an wanga, domin abin da ya sa ya depend kuma shi wannan case in ga, inda an yi shi ne ƙarƙashin federal law, ka gane? Kaman yanzu ga inda an yi shi ne kaman Sheikh Abdul Jabbar versus the Republic of Nigeria. Ta wannan lokaci shugaban kasan Buhari ma shi kuma ya yi bashi pardon, domin me? Federal case ne. Ka gani, amma
Wannan da state governor ne.
Inda state ne, ka gani, ya fito wurin governor nan, shi zai yi wannan pardon a based on abin da dokai ba shi dama yi. Amma in wani governor ya ba shi wannan pardon nan, a gani na ba Ganduje ba ne. Ganduje ya take a lot of a miracle ya zo ya ba shi wannan pardon. Amma anything can happen, ya yi duba, ya duba wasu ababai dai, mutum dai mutum ne, ya change mind shi, ya yi mishi wannan pardon nan ya ka gani, so ya happen, amma not likely, not likely.
Pardon Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Domin gaskiya ana ganin cewa yadda kamar akwai ɗan tsama a tsakaninsu, to kaga ana ga zai yi wuya hakan. Amma dai ka san ɗan adam is dynamic, komai zai iya faruwa kamar yadda Brother Fuad ka faɗa ɗin. To, Brother Fuad ke
Kafin mu je kan comments nan da kuma phone lines, Brother Ibrahim, in aka sake alkalin nan, shi aka kuma sake location da za a yi trial, to ina ga kamar Abdul Jabbar ya stand a better chance. Kamar example, an doki case na an fita da shi unguwan da yake an san an ya a manipulate system nan da shi alkalin da sauransu.
Ana dukan case in na a fita da shi ne, kamar cikin America misali, wani case na ya faru cikin misali kamar Bronx, New York, ka gani ko? Sai bari wurin ne ya yi zafi, bangarori nan duka suna magana ta, to ana doki wannan case in nan a koma da shi wani city daban, ka gane? Nisa da inda wanga abin ya faru. Domin waɗanda shaidun, juries da za a cire shaidun da alkalin, ya zama na kowa bai da wani influence kan shi. Balantana a zo a ce irin na wannan alkali Sarki Yola, an kawo hotutuna, gashi nan da Malam Karibu suna zaune suna shan ataya, ka gani? To nan da ana doka abin nan na tafi da shi wani wuri neutral inda yake in
wani state a kai shi neutral ground.
Ka gani? A ji a yi wannan abin na kare, to shi kama an yi domin kaga waɗanda suke nan na shaidu, wani lokaci in kana unguwa ɗaya da su, in ka ce su je su ci shaida, in aka tafi ba a tare maka huskan su fawo daga Najeriya. Suna nan ne kana kallon su suna magana. Me shi kuma dan talaka ne, in ya baro ni ya fita, ka san in ba ku ji daɗi su ba, kun san da za ku same shi, ka gani?
Gaskiya ne, sosai ma, sosai ma.
Example kenan. Shi yasa yana da wuya ka samu independent minded people su zo su baka testimony da ya kamata a bayar domin ya kasance an yi adalci sosai. Yana da wuya. Sa'an nan kuma alkalin shi kanshi kuma yana fuskantar wannan matsala. Ban ce shi Sarki ba, amma alkalai da dama yana influence yadda suke duba abu. Domin alkali za ya zo gaban gidan ka, za a maka wani magana, a ce to an san da kake, an yi kaza, an yi kaza. Example, duka ya bari ka damu, kana shakka abin da za ka yi. Shi yasa cikin case in Sheikh Abdul Jabbar ga bai bani mamaki kamar wasu sun experience irin wannan situation na, ka gane, wanda yake ya shekin su sun fail wani need su yi abin da wasu suke expect, ka gani? Shi suka je suka yi, bai ba mamaki. Amma in aka sake location, in aka sake alkalin, in aka zo da wannan maganan ga, aka samu independent minded people, kuma duk shaidan da za a kawo a vetin shi, a tabbatar ya san shi, sun san juna, kuma karatun a kawo cikakken karatun, a zo a buga farko har ƙarshe, a duba yadda abin yake. Ina gan kaman an samu wani kila verdict daban, kila maybe. Ba ce for sure ba, amma dai maybe an samu wani different verdict. Shi ne abin da nake gani. Na'am.
To, Brother Fuad, haka ne ta ɓangaren ka, ko za a buɗe layi, akwai maybe masu abun faɗa a wannan programming, akwai lokaci.
Na'am, yasa wanda kake sauraron mu yanzu nan, kana da wani magana ɗaya biyu, kaya ka kira ka zo ka faɗi. Amma muna tunasarwa, kar ka kira ka zo kana wani bakar magana na zage-zage da cin mutunci. Ba mu buƙata wannan, kaji? Ba buƙata. Kowa na da yanda abin ya taba shi, amma an kana magana da duniya, kana magana da duniya ne, shi ka san yadda za ka je magana. In ka kira ni kawai ka zo ka nuna muna kaman, in ka kira ni ka zo ka nuna muna kaman kai ka fushi ko wani ba, to zauna inda kake. Amma ka nuna kana da wani abin da za ka kawo na kan wannan topic, to ka kawo ka zo ka faɗi. Amma nuna fushin nan ba shi kawo mu ba. Ai Brother Ibrahim, wannan case in ga da ya faru, kowa faɗi ra'ayin shi, an san ra'ayin kowa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, na sosai ma.
Ha, ke san wani abu haka ya faru, a yi haƙuri, a bi dokan nan, a yi magana da sannu, a share ideas based on abin, ka disagree in a nice and respectful way, shi ka gwada dalili. Amma kaka zo da wani sine-sine da zage-zage na wannan lokacin gaba, lokacin shi ke gaba. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Welcome, Shehu, Allah saka da alheri, ya kake, ya kuma family?
Masha Allah, alhamdulillah, na muku fatan alkhairi da tare da Shehu na Malam Ibrahim, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Ba Shehu ba no, shi ba Shehu ba ne.
Shi ba shehu ba ne.
A to na ba shi, na ba shi.
Ka gani wanga irin
Ni suna na Ibrahim kawai.
Kaga irin wanga hukunci kuke yayyanka wanda ba mu gan kanshi nau. Ka zo ka yanke wani hukunci kuma daban. Ka ba shi babban rawani ka sa kanshi. Masha Allah. Muna jin ka ta shehu daga Spain. Go ahead.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ina jin mun dai ji zance mai zafi wanda yake ya zafafa mana rayukanmu, ya zafafa mana tunaninmu. To amma abu ne kuma wanda yake wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
No.
Dukkan abin da ya faru, Ubangiji Allah waton bai fi ƙarfin shi ba.
Haka ne.
Bai fi ƙarfin Allah ba. Ina jin wannan hukunci da an ka ce waton alkali ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar na kisa. Abin da zan ce kai kurum shede in ce Ubangiji Allah ya fito muna da gaskiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya bayyana muna kuma da gaskiya. Saboda Sheikh Fuad, ire-iren wannan ababa ya faru zamanin annabawa, ya faru zamanin tabi'ai, ya faru zamanin waliyai. An yanke da bayin Allah ire-iren haka kisa, kisan kai ba tare da laifi suka yi ba. Wannan laifi na da ake tuhuman Sheikh Abdul Jabbar ya aikata, duniya sun shaida, masu faɗin gaskiya sun shaida, sun tabbatar ba gaskiya ba ne. To she ya zo ya dace, waɗanda yake suke tuhuman shi da laifin su ne waɗanda suke da ƙarfi a nan Najeriya. Mutum kuma in kana da ƙarfi har ka cutar da wanda ka fi shi ƙarfi, to she ka jiri gaba, ka gan me zai faru, saboda wanda ya fi kowa ƙarfi na nan, wanda ya yi ƙarfin kuma na nan, shi ne Allah. Shi yasa aya ke ce muna ko me ke yake tsakaninka da mutum dan uwanka, har in ya zo ya kai wurin hukunci, kada ka duba wani musanya da ke tsakaninku na a'a ya taba yi mini kaza, ya taba yi mini kaza, ko kuma yana da kazan da yake ban da shi, ka munana mishi. Allah wai kada ka yi haka nan. Ka yi mishi shaida na gaskiya munzilin yana kan gaskiya. Amma in ba ka yi haka ba, Ubangiji wai a baka labari. Shi fa yana da labarin abin da ke gudana baki ɗaya, yana da labarin abin da kuke aikatawa. Sa'idin kuma shawara ta biyu shine, shi wannan alkali da ya yanke wannan hukunci, in dai munzilin yana tunanin kasan shi Najeriya da fatan alkhairi, to ya yi gaugawa ya sake dubawa cikin wannan hukunci da ya yanke. Saboda Sheikh Fuad, wannan bai faɗuwa banza. Ba mu roƙon Allah haka ya faru, to amma in kuma ya tabbata haka, to she Allah ya nuna ikon shi ga mutanen da sun ka aikatar da wannan musiba zuwa ga wannan bawan Allah. Kuma musiba kuma in za ta sauko, ba za ta zabi gidan wani ko gidan wani ko gidan wanda ya aikata ko gidan wanda bai aikata ba. Za ta shafi duk kasan ne gaba ɗaya. Duk kasan za ta shafi. To gudun haka ya kamata shi wannan alkali ya san wannan zance yadda yake, ya sani. To in ya yi hukunci ne da son zuciya, ya yi ƙoƙari ya duba cikin wannan hukunci. In ba haka ba, cuta da musiba da zai waton Shiryo zuwa ga mutane bayin Allah da basu ji ba basu gani ba. Saboda abu ne da yake bai faduwa banza, Sheikh Fuad. Duk wanda an ka zalunci, zalunci bai taba faduwa banza haka, a'a. Alkawali ne na Allah. Wanda ake tuhuma da ya yi abu ya ce muku bai yi ba, ba niyan shi ne haka ba. To yaya za a masa a tabbatar da abin haka?
Yeah, mun gode.
To shi yasa muna kai shawara zuwa ga manya mutane Najeriya, akwai malumma, malumma na gaskiya, akwai malumma, malumma masu tsoron Allah cikin Najeriya. Najeriya ƙasa ce wadda take duk duniya an shaide ta da manya malumma masu tsoron Allah.
Masha Allah.
Shi yasa muna kira da babban murya su fito su taimaka a yi da wannan bawan Allah abin da ya kamata na gaskiya.
Mun gode maka Shehu daga Spain, Allah saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Abraham.
Na'am, Brother Fuad.
Kaga wannan hukuncin da aka yanke ga. Wato yana da manoni da yawa fa.
Gaskiya ne.
Cikin ma'anan ana gaya maka kai mutumin da yake kana nan a Kano, a Nigeria, ana son ka sani masallacinka ko makarantanka yana nan ana kallo duk abin da yake za ka yi wurin nan, za ya kwace maka masallaci da makarantar nan. Kagan da sha ce wai malam kaza yi magana an kama shi, amma sha a bar makaranta a bude a ci gaba da karatu. To yanzu an sake system nan fa, an sake. Yanzu in aka kama mai shi malamin za a kwace makarantar ne da masallacin. To yanzu masallacin Sheikh Abdul Jabbar da aka ce an kwace. In an ci gaba an mai da wurin nan masallaci, in an ci gaba, shin za su nado wani limamu daban ne a kawo shi? Kuma limamu To ka gani.
Dole aka da yi, Brother Fuad. Dole da naɗo wani ne.
To ka gani yanzu in dai sallan nan an ce tsohon limamin da ke wurin nan, wurin sallah yana yi wani sallah daban ne.
Ko kuma yana bambanta rako'in ne, yana yin biyar biyar ne ko takwas takwas.
Aha, to inda
ko kuma ba Qur'ani yake karantawa ba, ko kuma ba gabar ke kallo ba.
To in dai yana yin yanda ake sallan, yana fuskantar kiblan, yana karanta, an ce an sake limamin da an kawo daban, kaga sun ce kaman coup d'etat aka yi mishi. Ka gane ko juya mulki aka yi mashi shakka.
Juyin mulki ne.
Ka gani? Domin kujeran kan nan duka an sassake, an maka juya mulki ke da haka wasu za su ce an yi mishi wangan ga sun consider shi as a coup d'etat aka yi mashi Sheikh Abdul Jabbar, sun ce ba hukunci ne da yake ya yi kama da adalci ba ne. Ka gani?
Gaskiya ne, Brother Fuad, kaga dai tabbatar da masu cewa hasada ake yi masa tun bayan da ya wannan maulidin katama din ya tara mutane masu ɗimbin yawa, wanda ana ga babu wani malamin da ya taɓa haɗa kan mutane kamar shi wannan Sheikh Abdul Jabbar ɗin. To hasadan malamai ya tashi, to kaga mutane da yawa yanzu za su ce abin da suke ta ikirari suke ta faɗa gashi ya tabbata, an kwace masa masallaci, an ce karatuttukansa, hotonsa ma ba a so a gani. To kaga za a ce akwai hasadan kenan a cikin wato wannan hukunci da aka yi.
Gaskiya ne. Ga wani kira kuma ya shigo muna. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Fuadu.
Barka, wa ke kira daga nan kuma ke kira?
Ina magana da Kabir Muhammad daga Kano State, Kano State, Nigeria.
Malam Kabiru daga Kano. To, yau dai ka ji abin da kotu ta yi, ta yanke hukunci na kisa akan Sheikh Abdul Jabbar, ta kwace mishi kuma masallatayya, kunce makarantayyan shi. Kana Kano, me za ka gaya muna, shin kotu ta yi daidai? Wani irin magana kake ji a bakin mutane 'yan wanka da ke Kano?
Eh, ai Malam Fuad, kamar yadda mai sauraro in yana sauraron mutum a karin farko tun a baya, daman ai mun jaddada wannan maganar. Daman mu a aƙidar mu, musamman mu 'yan jihar Kano ko musulmai gaba ɗaya, duk wanda ya ci mutuncin annabi aka bincike aka tabbatar ya ci mutuncin annabi, ai hukuncin da ya dace a mai addini ya tabbatar da shi.
Ba wai sabon abu ba ne wanda ba a san da shi ba.
Ya za kana gan kaman alkali ya yi daidai kenan. To yanzu wasu sun ce
A'a, ai alkali, Malam Fuad, ai alkali ba shi ya yanke hukunci a karan kansa ba. Abin da nake nufi shine shi alkali bai ce Abdul Jabbar yayi komai ba sai da aka kawo mai Abdul Jabbar gabansa, kuma aka kawo shaidu wanda suka tabbatar, sannan aka kawo wanda suka kore. Wanda suka tabbatar suka fi wanda suka kore hujjoji da shaidu da fahimta alkali, shi sa yayi wannan hukunci. Shi alkali ba a karan kansa le abu aka yi mai a zuciyarsa yayi wannan ba, a'a, shaidu da aka tabbatar shi sa ya yanke wannan hukuncin. Kuma shi Malam Abdul Jabbaru ya yadda da wannan hukuncin da aka yanke.
To yanzu Malam Kabiru daga Kano, yanzu ina kuma aka addini ya nuna kamar an yanke maka hukunci kuma a ƙwace maka makarantar yankar kuma arzikinka?
A'a, ai Malam Fuad, ai magana ce ƙwaya ɗaya. Daga lokacin da ka yi abu, ka assasa abu, kuma aka same ka da mummunan abu a wajen, to daga da kai ɗin da wajen, duk wajen za su zama mallakin jihar Kano, kamar yadda ya faru a Zaria akan Usainiya lokacin da 'yan Shi'a suka fito suka yi abubuwan da suka yi lokacin da aka yi lokacin shugaban sojoji Burtai, suka tara hanyar suka ce ba za a yi ba, da aka yi abin aka watse, ai wajen mallakin gwamnatin jihar Kaduna ya koma. Ai wannan ba sabon abu ba ne. Ba sabon abu ba ne. Daman aka irin wannan ana mallake wajen, ana mallake gwamnati ita.
Malam Kabiru
Na'am.
Malam Kabiru, kamar yadda ka ce shaidu masu korewa, wato masu tabbatarwa sun fi masu korewa hujjoji. To shi wanda ake tuhuma da wannan laifin ya fito da bakinsa ya ce ya rantse akan cewa shi ba abun da yake nufi ba kenan, wato wannan batanci din. To me zaka ce a game da wannan kenan, wanda ake zargi da bakinsa ya ce shi ba abun da yake nufi ba kenan, kuma ya rantse da Alƙur'ani? Kana ganin akwai wani hujjan da ya fi wanda shi da bakinsa ya faɗa?
Na farko dai ban san wane ne yake magana ba, ya kamata in san sunanka sannan in ma hukunci. Wane ne, Malam Fuad?
Sunana Ibrahim Audi.
Malam Ibrahim kenan.
Malam Ibrahim, ai rantsuwa ba a saka a kotu ba ba ta zama hujja. Rantsuwa a shari'ar musulunci, kullum ina ƙara faɗa, ba sharaɗi ba ne ko da na abu in ce wallahi Allah ban ba, kawai sai a yadda. A'a, sai an samu hujjojin baka yi ba. In rantsuwa tana kotu bata tabbata ba, ya haƙuri in gama, ya haƙuri.
To Malam Kabiru, Malam Kabiru, okay.
In kotu Ya haƙuri minti ɗaya, ya haƙuri. In kotu bata tabbatar ba, ba kawai zan ce na rantse da Allah ban ba, a'a, bincike da abubuwan da ya kamata kotu ta bi hanya shi ya kamata ta duba, ba kawai rantsuwa ba. Ina jin ni a sani na, in ban manta ba, a zaman kotunan nan da aka yi gaba ɗaya ba a taɓa ba Malam Abdul Jabbar Qur'ani aka ce ya rantse ba a dokar kotu, ba a taɓa yi ba. Ina jin shi ne ya ce zai rantse da wani abu makamancin haka. Rantsuwa ba zai zama hujja ba, bincike da shaidu shi yake zama hujja akan duk wani akili da kotu.
To, Malam Kabiru, ka zo ƙarshe. To, Malam Kabiru, magana da nake so na ma na gaba shine, na san ka bibiyi shari'ar da aka yi a kotu, akwai shaidun da aka kawo wayanda za su ba da shaida akan Malam Abdul Jabbar. An ce za a ba su Qur'ani su rantse, sun ce ba za su rantse da Alƙur'ani ba. Me za ka ce a game da kin rantsuwa da suka yi su kuma da Alƙur'ani na faɗan gaskiya?
Ah, Malam Kabiru, wannan ba ka ji wannan ba. Malam Kabiru.
Malam Kabiru. A'a.
Yana na ya jika. Na'am? Oh, network na bashi matsala. Tambaya ne mai kyau. Ya kamata zai yi adalci.
Ya dawo ya amsa wannan tambaya.
Ba ya yanke sannan mu yanke mishi hukunci. Mu mun yanke hukunci. Yanzu hukunci ana yanke, ana yanke wani. Mu mun yanke. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Shehu Malam Fuadu.
Na'am, dan wa.
Sunana Abba Muhammad Sharif daga Kano, unguwar Fage.
To, dan wa, fata alheri, duniya na sauraron ka kai tsaye akan Qibla FM. Yi magana.
Shehu Fuad, wannan al'amari gaskiya da suka yanke a yau ba abu ne na adalci ba ko kusa ko alama, maganar gaskiya kenan. Kuma insha Allah Allah yana kallon kowa, kuma Allah zai yi hukunci daidai da abin da suka yi. Wannan shine abu na gaskiya kenan. Saboda ya za a yi a ce an zo hukunci irin wannan, Babu littafi ɗaya da aka buɗe, ko na tsarin addinin Musulunci ko na tsarin shari'ar Bature, kawai a dinga karanto abu da ka a ce an gamsu. Gaba ɗaya ma tambayoyin da malam duka ya wannan ɗin, tambayoyin da yawa wayanda suka kawo, babu guda ɗaya da aka ce malam wai ya wannan wani irin zalunci ne. Malam Fuad, ba mu taɓa ganin zalunci irin wannan ba a duniya tun da muke, ba mu taɓa ganin zalunci ko a tarihi, ba mu taɓa ganin zalunci irin wannan ba. Maganar gaskiya kenan. Amma Allah yana madakata, yana jiran kowa ya gama iskancin da zai, kuma za a je za a haɗu da Allah.
Ba shakka.
Eh, za a je za a haɗu da Allah. Kuma insha Allah tun a duniya Allah zai nuna musu ƙarshen su da izinin Allah, ɗaya bayan ɗaya ba ragin ɗaka, sai Allah ya yi ɗai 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 da su insha Allah rabbi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi, dan uwa da ya kira daga wato Kano State, Nigeria.
Kano.
Eh, ga wani kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A daga murya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Mr. Fuad, barka da yamma ko kuma rana ku a America. Ina kira daga garin Kano State, Nigeria. Sunana Famtech Awwal Abubakar.
To, Malam Abubakar, yi magana, duniya na sauraron ka.
Awwal. To, ina gaida bako Malam Aminu ko?
Eh, Brother Ibrahim yana ji yana.
Ma Brother Ibrahim, to. To, mun waye gari a garin Kano da wannan hukunci da aka yanke hukunci na shari'ar wasan kwaikwayo da aka gama a garin Kano. Mr. Fuad, akwai wani kolanka, wani something Kabiru. To,
Da shi ma Kano. Na'am.
Yawwa, Kano. Yana zuwa ne yana maganganu na gaɓinta saboda matsalar ilimi, su shauran sun daina zuwa sai ake turo shi. Zai zo ba aya ba hadisi ba abin da ya iya faɗa sai a kashe a kashe. In an ce kawo hadisi ko waye sai ya gudu. To wannan shafin ba a zuwa gaya. Haka ne, Mr. Fuad. Mu muke garin Kano. To problem ɗin da yake faruwa a Najeriya, wannan rashin adalcin da ake yi na mahukunta sun saba yi, an yi kamar yadda yake magana a Zaria da shauransu, an yi kaza, an tare wa soja hanya da maganganu na jahilci. A Brother Fuad, muna wani ƙarni da duniya a waye kowa yake, ana da ilimi, kowa ya riga tun ran first day da Malam Abdul Jabbar ya appearing a gaban Ibrahim Sarki Yola, ai ya faɗa a kotu da kowa ya san guri ne na doka, juyin kunnen jama'a abin ya fita. Ina da abin zan iya tura ma wanda ina ga ma ka ji shi, wanda Sarki Yola yake cewa shari'an nan a bayyane take, an faɗa mai me zai wa Malam Abdul Jabbar. To kaga tun daga nan kowa ya san me za a yi wannan tsawon lokaci, for long time da ma ba su wahal da kansu ba, sun yi abin da suke so. Kuma mu yanzu mutanen Ashabul Kahfi muna zaune hankalinmu a kwance. Dalili kwa dama mun san abin da zai yi kenan, saboda ai ya faɗa tun farko kaza aka gaya mai za a yi. So this is the abubuwan dai da I don't know how to describe it. Zaka ji zafi da yawa a wannan ƙasar in kana auna su. Zaka ga mutum wani za a ce dakta ne ya karatun PhD, wani kaza ne, wani kaza ne. Zaka ga kwata-kwata the way yanda yake mu'amala da mutane yake practicing, zaka ɗauke shi daidai yake da wanda bai taɓa zuwa aji ba. Kuma wannan malaman muna sake muku baƙin albishir, kun makara abubuwan da ake a wannan.
Oh, mun lose wannan kiran nan, mun ya drop. Ya sake kira ya zo karkariya, keep shi kuma brief, 1-2 minutes. Yes, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wane ne, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, barka ka. Gwani ne daga Nijar.
To, Malam Gwani, nuna gwaninta, muna jin kan Kibla FM.
Ina yi maka alkhairi.
Godiya muke.
A gaskiya Mr. Fuad, ni abin da zan ce, an zalunce mu. An juya sama kasa. Malamin nan mutum ko kafiri ya san malam kare annabi yake.
Amma dan Allah, wai mutum mai suna, mai amsa sunan musulmi, baya tsoron, bai jin tsoron annabi, yi wa mutum kage irin haka ta zagin annabi.
Subhanallah.
Yayi nauyi. Ba abin da za mu ci sai dai mu ci inna lillahi wa inna.
Networking dan wana break. Dan wannan ka sake kira. Muna so mu doki kiran nan da sauri sauri. Sauran mintuna kaman 15 mu gama wannan open discussion, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mr. Fuad Awal.
Oh boy, shi kuma ya drop, shi kuma ya drop. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da aiki.
Barka ka dai. Wa ke kira?
Sunana Ibrahim, na kira daga kasan Japan ne.
Brother Ibrahim, muna maka fata alkhairi duniya kuma ana sauraron ka kai tsaye on Kibla FM. Bismillah.
To yankuri, ina son yi wani contribution kadan ne kan zancen da kuka aka kawo, labarin da ya zo.
Go ahead. Na'am.
Ni magana nake son yi shine abin da ya faru, ko da yake ni na zo na bar bin kesin Malam Abdul Jabbar saboda ni na san ƙarshen abin da yanda aka kawo hukuncin, ga ƙarshen shi aka zai zo. Me yasa na san kamar ƙarshen shi aka zai zo? Saboda shi sarki abin ga gwamnan Kano da kanshi Ganduje, akwai lokacin da ya tara jama'a, lokacin da case ne sabo sabo, ya ce akwai lokacin da wani abaici, kuma abaicin na yana maganan batun Kaduna ne, Zaria, abin da ya faru Zaria.
Ganduje.
Ya ce akwai wani da aka bar shi ya yi har ya zo ya kai wani matsayi, so da shi wanganga ba za a ba shi wannan dama shi ya kai wannan lokaci ba, ba ba shi wannan dama. Saboda shi ne automatically kana ka gane kaman akwai wani manufan da aka aje za yi. Na biyu shine kamin a yanke mai wanga hukuncin ga, kana ka duba kan social media yake wanda suke ɓangaren da ba su supportin shi sun tun san kaman hukuncin kisa za a yanka mishi, sun sani. Ke sa kami a zuwa yanke hukuncin gama, yanzu haka magana ya fito tun jiya a wurin Najeriya, ka duba kan social media duka sun san za a yanke mai hukuncin kisa ne. Shi yasa akwai masu celebration da suka sassa pictures shi suna celebrate. Ka gane ko? So da shi no amount of wazi da wani za zo su yi, ko ka ce kaza, ko ka kira sunan Allah, ko ka ce kaza, da yake zai sake hankali wanga mutane. So da su riga sun abin ga. Amma ni abin da ni nake yake ban mamaki shine garin Kano ba musulmai kada ke garin Kano ba, akwai Christians, ko baka ba? Kuma wana hukuncin musulunci wurin nan ne, kuma Allah ke bin. Amma tun da nike ni ban taba jin akwai wani zagin da ya kai a ce wai Allah uku ne, ban taba ji ba, ko ba gane ba? Kuma zagin Allah ya fi zagin annabi, amma na ce ma Allah uku ne, amma kuma an ƙyale wannan. Shaka ce wai wanga mutum ya zagi annabi, kuma ba kawo dalili ba, kawo komai ba, shaka mai hukunci haka. To shin yanzu ni abin da ke so ban tambaya shine, gwamnatin nan da za su suka mishi wanga hukuncin ga, familin shi, yaran shi da suka saura, ya gwamnati ce zai da yaran shi? Shi ya ce ya doki ƙarfin duban yaran shi da matan shi, ko dai ya ce? Kuma shi wanda ya zo call kuka tambaye shi question, shi Malam Kabirin nan da ya ce muna kamar addinin musulunci idan aka yi ma mutum hukuncin kisa ya kamata a ƙwace mai dukiyan shi.
Ba ya ba.
Ya zo ya nuna mana cikin addinin musulunci, ya zo ya nuna mana cikin addinin tun zamanin da
Ya gani, Brother Ibrahim, ya kamata Ya kamata ya nuna, don da na mishi wannan tambayan nan ya manta kaman kotun shari'a ne na musulunci.
inda annabi ya taba yin wanga hukunci.
Sai ya faɗa ina ne addini ya tabbatar.
Wannan properties ne ya kamata gwada inda addini ya ce in an yanke maka hukunci a seize properties ka. Ka gane?
Kayanka ya zama ganima.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zo nuna, zo su nuna, a za su zo su nuna. Amma ba su nuna ba, mu za mu ce kawai.
Amma a'a, yanzu In ya kawo littafi kana so in ya kawo wani malami ya yi bayani shi ya yi, ko dai Alkurani da sunna manzo Allah kawai ne kake so ya sa kai?
Ai malamin ne ya zo ma albata Alkurani zai yayi. Domin Brother Fuad, ba shi ne ba wannan hukunci ne ko ya ka zama jahili Ba wanda ya taba tashi musulunci ya taba jin wanga hukunci, ba shi, ba wanda zai kawo wannan hukunci. In me shi ya isa ya kawo shi, muna nan mun biyo shi mu gani. Akwai hukunci haka da za a ci wani yanka ma kisa saboda ka zage, wai saboda ka zage annabi ko shaka yanka ma hukunci aka sha ƙwace ma properties ka. For what reason? Na ka taba yin wanga abu? Annabi ya taba yin wanga abu?
Ba taba ji ba.
Ballantana ma ba yi zagin ba. Kowa ya gane kamar kuna zaluntan shi ne, amma abin da ni nake son su gane shi ne karatu Malam Abdul Jabbar ba Kano kada ya saya ba. Mu ba Kano muke ba, mu ba yan Kano ba ne, mu muna Japan ne, kuma muna bugawa, mun bugawa, muna da shi, mun bugawa, mun aika ya je duniya ko ina.
Brother Abraham, Brother Abraham.
Gaskiya.
Ganduje wai yana hanya, yana so ya zo Tokyo visit wurin nan. Sai za abin da kake yin
Brother Fadi, bari maka wani magana guda ka ce. Brother Fadi, bari maka, wallahi ka gama garin musulunci kakaf, musuluncin da kake gan duniya ga duka gama su, wallahi suma tallahi iya kai wurin hukunci, na rasa maka da Allah, arna America, Germany, France, wallahi sun fi su adalci wurin hukunci. Aka je court, wallahi sun fi su.
Ga sun fi su.
Dukkan su, ba wanda ke use Qur'ani ya hukunci da shi, wallahi dukkan su.
Magana ka dusi ne, su adalci na tabbata cikin kotun su yafi abin da wasu kotun musulunci ake yi, gaskiya ne. Su da yawa gaskiya.
Amma ƙarshe shawara ni ke so in bayar shine, kaga abin da ni yadda yake damu na shine ba kashe shi ba, domin suka kashe shi ma ai su ma sun mutu ai. Wallahi komai jima wasu juna sun mutu. Amma shi wannan Malam Jabbar, yaran wa zai duba yaran shi? Ba wanda zai tabbatar da yaran shi kamar shi da kanshi, ba wani. Kaga na farko kenan. Kuma mabiyinsa ya kamata niwo a ra'ayi nawo ya kamata su dinga samun wani peaceful demonstration, su demonstrate wasu su yada abin ga duniya, ko duniya ya gani kaman ba ga abin da ke tafiya garin Najeriya kuma kasan Kano, ga wani abin da ake so a yi. Ya kamata abin ya je viral, domin Malam Jabbar ba ƙaramin mutum ba ne. Ka sani ma na magana na, domin akwai wani mutane da ba su kai shi ma ba wani ɓangare wani duniya, kuma musulmai ne, kuma za musu wani kisa. Har America da kanshi ya sa baki cikin, yayi kaza yayi kaza, har ya kai aka gane gaskiya bin ba yi musu ba, wasu kuma aka fi ido aka yi musu abin ya da shi, sai ya ba da kaman ba ko da second time suna so su yi ma wani kuma haka, wannan abin da ba zai kasance ba. Amma abin ga suka yi shiru suna kwance haka, wallahi ya continue ya yi ma mutane da yawa, kuma ya faru ma mutane da yawa haka. Ni ƙarshen magana na duka kenan.
Mun gode maka.
Allah saka da alheri, kuma Allah kiyaye gaba.
Ya za mu ce wato "have a good day" cikin Japanese, ya za mu fada?
Eh, ya za mu ce mani, wallahi so ya ake cewa mani "have a good day"? To ana ya ce da otsukare sama desu.
Otsukare sama desu. Allah saka da alheri. Barka sana. Mun Japanese yau kan Qibla FM. Dan wa Allah saka mishi, Brother Ibrahim kenan daga Japan. Kaga mai sunanka ya ce wai karatun da suka ce wai a hanan nan, ya ce wai duniya duka su, shi na Japan fa, ya ce suna buga, suna ji, suna ji.
Suna ji.
Bai yiwuwa a yi a enforce wannan abin, bai yi, bai yi. Domin Ya kada kake maganan ga yau, in kana da wani cikin machine ka daga inda kake wani jihar daban ba Kano ba, wani ya sani?
gaskiya bai yi.
Ba wanda ya sani. In ka je kuma ka buga kuma ma wani, wani ya sani? Ba wanda ya sani. Abin nan gaskiya it can be impossible ya implement. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Fuad, barka, an gaishe ka.
Barka ka dai, wa ke kira?
Kana son da kira suna na, amma ba ka san mai kira, Homeboy kinga. Homeboy.
Brother Home, kaga abin da ya faru yau. Duniya wasu suna cikin kwanciyar hankali, wasu kuma sunan su ya ɓaci. Yana nan cikin ɓaci. Me kai, wani state kake ciki, me ka fahimci da game da abin da yake ya faru yau, wannan hukunci na kisa da aka yanke mai Sheikh Abdul Jabbar?
Wallahi a matsayina bawabi. A matsayina bawabi, wallahi ina bakin ciki. Wallahi ina bakin ciki da abin da aka kasance akan yanka wanga hukunci. Gaskiya karya.
Gaskiya ne.
Ban ce ni ba malami ba ne, amma ni kuma ba jahili ba ne. Kaga na farko abin da ke akwai ne, Ka gani, ko da mutum ya yi abu ko ya faɗi abu, sai aka abin ga ya gwada cewa ba aka yake nufi ba, bi ma'ana ya ji tsoro kenan.
Haka ne.
Bi ma'ana ya ji tsoro, ko da mai shi ya faɗi ya ce bai faɗi ba, ba aka iya ce nufi da al'amarin ba. Amma wallahi fite rai ba wasa ba ne. To, na farko tambayar da nake son tambayi ma, Nigeria, government of Nigeria duka suka aka take wannan decision, ko dai wani jahan da yake ciki?
Eh, kotun Jihar Kano, jihar Kano ne aka yi wannan abin.
Daga jihar Kano.
So bi ma'ana ba abin ga
Ba gwamnatin kasa ba, a ba na kasa ba.
Allah Allah, abin nan dai gaskiya ya fi karya. No, bai yi ba, bai yi ba. Wallahi ina bakin cikin da na ji wanga magana. Ka gani, akwai wasu maganganun da mu kuma malaman mu ke faɗi bisa kan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Normal bai kama da abi ya zama yanzu haka in ka zaji baban mutum da umman mutum, ba su ka zaji ba, ka zaji mai shi da kanshi ka zaji. Domin me yasa nake faɗa ka, akwai wani malami, babban malami, ya ce kamar ya buga littafi ma ne iyayen manzo Allah na wuta. Akwai wasu maganganun da ake faɗi. Don Allah kuwar mu juna mu gaskiya, wallahi mu juna mu gaskiya, bai kai aka bala ana fite rai ga. Wallahi ako in ce za fite rai. Ni dai ni ba kowa ba ne, amma wallahi ni ma mutum ne, kuma ni ma musulmi ne.
Haka ne.
Kuma in dai magana ya zo aka ya fi a gane ya za abin ga a yi magana a dace. Next time kan da kai kaga kace kamar ka fahimci hadisan nan ba aka nan ba ne, amma next time aka kaza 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 kaza, sai a gane wani maganar da za a yi dai, a san kan da za a sassata al'amarin nan. Abi ya kai za ka kashe mutum, ko manzal da kanshi ma bai yarda da wanga abin ga. Wallahi.
No, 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 no.
Ina ga kaman dai abin nan dai, wallahi kaman, excuse me to use this word, kaman cuta ya shiga ciki. Ni dai ba kaman ina cikin waɗanda suke follow Abdul Jabbar ba ne. Ni sometimes ina ka jin karatun shi, kuma in dai ka ni ko wani ne shi ya ni wani ne, in kai karatu wajen da gaskiya yake na wajen ni nake doka, wanda ka faɗi son ra'ayin ka sai bar maka da kayanka. Ehe, aka ne addinin musulunci. Amma abin an doke shi wasa wasa kadan kadan, yanzu za a kai shi lahira. Za kuma ka gani ba wajen da abin ban mamaki, ina zuwa, 1 minute, abin ban mamaki na ma shi da kai ya gwada cewa kaman ba shi yana zagin shi ba ne, yana defend shi ma wai defend.
Gaskiya ne.
Wai defend ne shi kuma yake yi. To a kaddara ya defend da jahilci, ko ana ga kamar ya defend da jahilci, amma to ya fi a gyara. A gyara. Amma sai aka doka kadan kadan, ali zai kai lahira. A fita rai.
It's too much.
Brother Home. Kana ji?
Ai. Na'am.
Kana ji, Brother Home, wani kamar ni kan magana ga ina ce kai shaida ne. Ka san matsayina, ka san position na.
Na'am.
Na rantse maka da girman Allah azza wa jal, na zo kan wannan position nan based on wato binciken magana da kyau. Musulmi yayi niyyar zage manzo Allah ba ƙaramin abu ba ne fa, ba ƙaramin abu ba ne.
Wallahi, wallahi.
Ka gani? Sannan wannan bawan Allah ga, kaman yanda ni ban san shi ba, ban taba ganin shi ba, kai kuma haka baka san shi ba, ka taba ganin shi ba. Ka gani?
Ba, ban taba ba.
Amma adalci mutum musulmi, mutumin kirkin, ka zauna ka auna magana da kyau, wallahi ka ma kanka adalci. Bawan Allah ga bai yayi zo zauna da intention zage manzo Allah, bai yayi sam, kwata kwata bai yayi. To ka gani?
A matsayin malami musulmi?
No, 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 no.
A gani?
Ah, ba shi ne bai yayi. Mun san dai akwai saɓani here and there tsakanin wasu hadisai da sauransu. Mun saba ji. Amma a kai inda yake za a ce, hey, ba niyan ka ba ruwan mu, kai dai ka faɗi, ka hurita, ka gani. Allah kuma addinin mun faɗi tun farko, ya ce muna wanda da intention ka yake aiki da shi. Yau Brother Home, Brother Home mun ga da ya kira Yake maganan nan, mutumin Izala ne o, babu ne.
Ya faɗa ma, ya faɗa exactly.
Kuma gaskiya ne, gaskiya ne maganan kenan. Amma kaga wanga abin ga yana da wani za ya ji wani karatu bakin Sheikh Abdul Jabbar inda za su yi sabanin fahimta, amma kagan da ya kai inda ya kamata ya adalci kan wannan maganan ga malam zaki manzala ba abin wasa ba ne. Sheikh Abdul Jabbar bai yayi ni cikin zuciya na ko na tafi na komo times thousand, in ka buɗe zuciya na bai yarda da wannan magana ga kamar yayi zagi manzala ko ya yayi bai yarda. Yasa ni hankali na kwance domin na san gaskiya wannan magana, na san kan ba zagi manzala ba bai yi.
Domin shi ya gwada cewa kamar abin da ke cikin littafi shi yake karantawa.
Haka ne.
Yake karantawa, shi ya gwada cewa yana musu fasaran gatari, fine. So yana musu fasaran gatarin nan. To ya kamata a duba ga kan da shi yake tsammani nan ba haka nan ba ne. Akan gani. To sai a duba a sassanta maganan nan. Amma wallahi ya kai ga fite rai dai. Kuma kamar na ji wai an seize property shi da masallaci shi da wani abu, kamar na ji waɗannan maganganu.
Haka ne, haka ne. Haka ne, gaskiya ne. Haka ne.
No, wallahi it's too far. Wallahi aka dai ni ce gani too far. Wallahi ya yi too harsh. Wallahi ya yi too harsh. Domin ban da ni kuma ba yarda kamar ba wallan na ya yi intentionally ya ce kuma yana zagi mu manzo Allah.
Sa no, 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 no. Da ya bar sallah, da ya fita musulunci.
Wasu maganganu.
Kai da ya bari zagi manzo Allah ba ma abu dai fa. Ni na yi magana, na faɗi wani magana wani lokaci, na ce ka gan Izala, ka gan Shiya, ka gan Tijaniya, ka gan Kadiriya, ba wanda za ka kasance cikin wannan group ga ka zage manzo Allah da niyyar zage shi, ba ka yawa.
Gaskiya ma ina.
Ba ka yawa, sai dai ku samu sabanin fahimta wani abu, amma kan manzo Allah, ko wani so manzo Allah, ba wanda zai zo fito ya ce wai zai zo zage manzo Allah. Bai is impossible. Ka gani?
Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi. Abin da bai yi ba, bai yi ba gaskiya. Ya yi cewa, ya yi cewa wallahi, in dai ba yi ba da maybe Allah sa a canji ra'ayi.
Eh, da man ji appeal.
Allah sa.
In aka je appeal nan, appeal court tana da sake abin nan da ke ciki.
Amin, amin, amin. Komai zai faruwa.
Na mun gode ma ƙwarai.
Wallahi bai kai haka ba, bai kai haka ba. A yi hankuri.
Masha Allah.
Wallahi.
Eh, Allah saka da alheri, brother Home. A huta sannu, mun gode ƙwarai. Salamu alaikum. Bawan Allah da ya kira, kaga adalci kenan fa.
Gaskiya ne.
Kenan. Ni da nake maganan ga brother Ibrahim, kana ji? Ni kai ka san position na kan wannan case in gawo. Ka san Hankali na kwance o.
Exactly.
Ni hankali na kwance domin tsakanin ni da Allah azza wa jal na san kamar bawa Allah ga ba zai zo zauna da niyya ya hurta wani abu da mai ci mutuncin manzo Allah ba, balantana yayi da gangai zage shi. Hankali na Na yi bincike, Allah ya nuna mini abin nan.
Gaskiya.
Amma kaga wasu na nan nan saɓani yana kan kansu wani ɓangaren da yake mu bai kai mu. Ka gani? Ga wani kiran da yake da za mu ɗauko kuma. Sannan kuma ni kuma ba almajirin makarantar Sheikh Abdul Jabbar ba ne, ban san Kano ba, ban taɓa zuwa wurin ba. Ka gane ko? Gaskiya dai ne muke dubawa mu faɗi. In ka kama kana da naka fahimta, ka sani akwai babban alkali, sunan shi Allah azza wa jal. Ka gane ko?
Azza wa jal.
Shi ne babban alkali nan, wurin nan ba wani siyasa fa. A yi hatara, a yi justice cikin komai da komai, ya fi alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Barka, wa ke kira, daga na ke kira?
Kana magana da Muhammadu Nura daga garin Yauri a jihar Kebbi, Nigeria.
To, dan wayi magana, duniya na sauraron ka kai sai on Qibla FM.
To alhamdulillah, ina son in yi magana ne akan wannan shari'a da aka yi hukunci na Sheikh Abdul Jabbar.
Na'am.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ko me da mu ce mu ɗalibai ne na Sheikh Abdul Jabbar, sai da mu ce alhamdulillah, domin saboda a shi dai Allah ba a zalumi ba ne.
Ko kada.
Kuma baya goyon bayan zalunci.
Haka ne.
Mu abinda muka sani kuma ake ta faɗi, malamai magada annabawa.
Na'am.
Kuma sai yanzu ne ma ni na ƙara tabbatar da cewa Sheikh Abdul Jabbar babban malami ne, cikakke ne, waliyin Allah ne. Domin tun farko an yi mai barazana iri-iri, da yake yana tsaye akan gaskiya bai canza ba. Kuma ko yanzu wasiyar da ya bari Tana nuni akan cewa shi na akan gaskiya. Don hakan ga alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ma ni ina sa ran barazana ce aka yi mai na cewa za a rataye shi, amma ai hankali da ilimi da tunani ba zai ko kawo akan wanga hukuncin da aka yi ba. Don haka mu muna ma malam a addu'a, har yau muna ma malam addu'a ƙwarai da gaske akan tsaya wanda ya yi, kuma Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon tsaya gare ta. Abu na ƙarshe da nake son in ce, shi dai Alƙur'ani Allah yake gaya mana cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah shine ya saukar da Alƙur'ani kuma shine zai ba wa Alƙur'ani kariya. To idan za mu dula da kyau, Alƙur'ani ne kawai Allah ya yi alƙawalin zai kare shi. Duk wani littafi wanda za ya zo a bayan Alƙur'ani, to za a iya samun kuskure. Idan aka samu kuskure, to inda aka yi kuskure sai a bar shi a matsayin wannan wurin kuskure ne. Inda kuma aka yi daidai sai a ɗauki daidai. To ashe ko tun da ba cikin Alƙur'ani ne malam yake ya ga kuskure ba, kuma maganan ga aka buga maganan Alƙur'ani, aka zo aka dubi maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka ga ta saba ma hankali, kuma dama can duk abin da za a yi za a aiki da hankali da ilimi ne. To abu ya zo ya saba ma ilimi, karantawa Ƙur'ani ya zo ya saba ma hankali, to dole ne mu aje shi gefe guda, mu kama karantawa Alƙur'ani da karantawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai zo ya cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to mu ba ma son shi. Kuma mu a matsayin mu na ɗalibai masu zuwa makaranta, malam ya karantar da mu. Ko yanzu mun ka je zaure za mu yi karatu, an ka karanta mana irin waɗannan hadisai, to muna aje su gefe ɗaya, muna aje su gefe ɗaya, saboda mun san da cewa waɗannan hadisan ba su inganta ba.
Mun gode maka danwa, mun gode maka. Saboda ƙarancin lokaci, saura muna kamar 4 minutes mu gama. Muna so mu doki wani kira, bonus calls nan ne. Shi yasa yi magana minti 1 kawai, mu ba da wannan bonus calls nan, mu kulle lines nan. Za mu kulle wannan shiri kenan. Yasa yi haƙuri a yi magana minti 1. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya sunanka?
Wa alaikum salam. Wa muna lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla. A dan uwa ne daga nan Niger.
To, muna ji, ya baka fada suna ba.
Wani gari da ake kira da Yahaya Ali a sunana.
To, Malam Yahya.
Maradi, Niger.
Maradi, Niger. Go ahead on Cable FM, magana.
Malam Fuad, tambayar da gare ni, Malam Fuad.
To.
A wai kamar su a Najeriya, in aka yanke wa mutum hukuncin kisa ko ta hanyar rataya, ana ɗaukar wani lokaci kafin a zartar da shi? Sannan kuma shin a Alƙur'ani shine dai babban littafin mu, kana jina?
Muna ji.
Yau a Alƙur'ani shine babban littafin dukkan musulmi, kowa ya sani. Shine ɗaya ɗayan littafin da an ka aiko ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wai Alƙur'ani ko a ingantaccen hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ayar ko hadisi wanda ya nuna wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙinsa haƙi ne na kisa, kamar wadda aka ce an zartar ma Abdul Jabbar da hukunci a kai? Ba maganganun malumai ba, saboda mun sani malumai ba su Allah ya aiko muna ba, Annabi Allah ya aiko muna, kuma Alƙur'ani shi Allah ya aiko muna. Shine ni tambayoyin da gare ni akai. Ga a jawo mun wasu maganganun malumai akai. A ni abin da nake tambayar mutane, musamman malumai wanda suke murna da wannan hukunci, shine a Ƙur'ani. A Ƙur'ani nake magana da ingantaccen hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daga wani mutum ba. Sai kuma magana akan in an zartar ma mutum hukunci a Najeriya, shin ana iya ɗaukar wani lokaci kafin a zartar mai da hukunci in an yanke kenan? Shine tambaya ta a gare ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode maka danwa daga Niger. Wurin ya kira. Shi batun sentence nan, gaskiya in aka baka sentence na ba kai sai yake zuwa jiya rata ya ka ba. Ka gani? Ai ba yi haka nan, doka ma ya hana haka nan.
Gaskiya doka ya hana.
Ya hana. Akwai period da ake baka ka fa a wannan appeal nan.
Yes, akwai 30 days, kwana 30 wanda da ka iya appealing, yawwa. And then kuma kafin a yanke ma hukuncin kisa, sai gwamna na jiha ya sa hannu ya endorsing kafin a kashe ka, ba kawai za a je a rataye ka ba ne, sai gwamna ya endorsing.
Gaskiya ne.
Yes, exactly.
Haka yake sa dan ka samu an samu wancan tambayan da ya ce wai akwai wani hadisi karara. Ta wannan hadisi nan an samu wasu da suka ce wai hujjansu yadda da irin wannan hukunci na kisan kai, maganan da suke ga zagi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine wai kaga a wani zamani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne zage manzan Allah. To da ya mishi wannan zagi, sai wani sahabi ya tashi, baban shi ne shi wannan sahabi, ya ce wai zai cire ran wannan baban shi da ya zage manzan Allah nan. Wai sai manzan Allah ya hana shi, ce kar ka yi, domin in ka aikata wannan kisa an ce ni ina sa ana kashe mutane saboda ni. Ka gani? To suka ce wai hujja kenan kama ana yi. To amma ka gan wangan ga kuma conflict na cikin wannan hujjan ga, domin nan ga wanga misali manzala ya hana yi, ya hana yi. Inda an yi ne, ka gani? Banda shi kuma bayan wannan abin da ya faru, manzala da ya hana yin, ba ka wani abu kuma da yake ya ce ku je ku yi ma wani kaza saboda ya zage ni ba. Wannan hadisi karara babu, ba shi nan. A ba shi nan inda manzo Allah ya ce wani ku je ku hallaka shi domin ya zage ni. Ba wannan hadisi ko ɗaya, wannan karara kana ba shi nan. Amma ire-ire wannan hadisin farkon nan shi aka sa ka ake kafa hujja. Nema ya shige min duhu don wannan wurin da kaga manzo Allah ya hana yi. Kuma ga wani abu da kuma na suka ce wai ya hana yi domin wannan lokacin nan ne. Sai na ce to manzo Allah kuma bai yin son rai, bai yin son zuciya. Ce ta in dai wato umarni ne wurin Allah a yi wannan abin nan, kai ko an ce an ce ma ne, she ya bari an yi. Ka fahimta?
Gaskiya.
Bai kai domin wurin na kana gwada maka manzo Allah ya ji tsoro kaman sunan shi ya bata, shi yasa yake bin umarnin Allah.
Umarnin Allah idan shari'a ne, ai Brother Fuad na ga zai gabatar da wannan
hukunci. Gabatar da shi, ba ruwan shi, bai tsoro ya ce wai sunan shi ya bata, kaman manzo Allah ya fi ƙarfin wannan abin nan. Shi yasa wurin nan ne ni nake shakka wannan wato magana nan da yake ana fadan nan. Eh, abin gaskiya ya sa ni shakka, tunani na kenan kan wannan abin. Amma hey, magana na faɗi magana ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Fahimta na game da wannan hadisi kenan. Kisa in kai ka samu wani abin da yake kana ga yafi haske cikin fahimta, kaka zo da wani zagi-zagi ban da lokaci wannan wani sine-sine wannan ga ni ba style na kenan ba. Kaga akwai wani lokaci ra'ayin ka kake bayarwa kan abu, fahimtanka shikenan, wani da ya buɗe bakin shi cin mutunci. It's unfortunate. Addinin ki ba yin shi haka nan. Ka gani?
Ba yin sa haka.
Eh, ba yin shi haka nan. Eh, sai ta ina ce Brother Ibrahim, mun kulle phone lines ɗin nan.
Eh, za a kulle phone lines.
mun Dawo daga baya yamman nan mun zo mu ci gaba da another open discussion. Ni dai gaskiya abin da nake so in faɗi magana na ta ƙarshe kafin ga kulle muna shirin shine, Brother Ibrahim, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Ka gane ko? Mu ji tsoron Allah cikin abin da yake muna yin duka. Musulunci, kana so musulunci, ina so musulunci, ina fata da ni da kai duka muna fata mu fahimci musulunci, mai sauraro, masu sauraro, ka gane? Kuma muna fata kuma mu sira tare. Amma fadace da fadace da kuma kiyayya da sabanin a ta samun haƙuri. Kar ka bari sabanin ra'ayi ko fahimta kada wani ya zo sa ka tura mai shi abin da yake bai yi ba, ko ka ji daɗi hankalinka kwanta in ka je an ce wai wani abin da yake bai da daɗi ya sami mai shi. To in ka kai wannan matsayin da gaskiya ka so ba ta imaninka da musuluncinka, kai baka ganewa, kai baka saniwa. Ka gane ku? Domin wannan tu wasu mutane abin jin daɗi, amma ko wasu kuma da yake ransu ya bata, ba mutane almajiran shi kawai ba fa, ba almajiran shi kawai ba, Da kuma wanda kamar wannan misali, wani dan wanda ya kira da Zoom, mutumin Izala ne, ka gani?
Eh, Brother Hom ya faɗa bai ji daɗi ba.
Aha, ka gani, shi yasa ya zo ya yi wannan bayani, ya warware abin da yake ya fahimci game da abin, ka gani. To haka ne kowa ke da ra'ayin shi, amma akwai wasu mutane dai su dai cin mutunci, zage-zage da sauransu, ba shi ba ne.
A kashe, a kashe.
Shi ne ke gara kawai haƙuri, haƙuri, a ji tsoron Allah, a bar a wato zafi-zafi da rigima kan abin da yake an ya karata da juna da haƙuri da sannu, ka gane, shi ya kamata ana yi. Shi ne abin da zan faɗi ta ƙarshe. Brother Ibrahim, ka kulle muna shi.
To.
Na'am.
Ok, Brother Fuad, muna godiya. Ni ma magana na ƙarshe shine wa dukkan sauran ɗaukacin musulmai duniya gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba, musulmi ɗan uwan musulmi ne, kar ya zamto saɓanin aƙida din ya bambanta tsakaninka da wani ya zama kana masa mummunan fata ko kuma kana fatan a kashe shi, a raba shi da duniya. In ya mutu nan, kai ma dai za ka mutu, kamar yadda malamai suka yi ta kira. Akwai yan Izala da sauransu wanda ba ma tafiyansu Abdul Jabbar ba, sun nuna ba su ji daɗi ba, akwai kuma wanda suka fito suka nuna jin daɗi. To wannan al'amari dai, su kuma ɗaliban Abdul Jabbar, abu ne wanda ba mai daɗi ba, su kwantar da hankalinsu kamar yadda shi wannan malami ya kira a su kwantar da hankalinsu, kuma su ci gaba da addu'a, su ɗauki wato hanya da ya dace na ganin an fito da shi wannan malami. Muna godiya, za mu ci gaba da baku update a kan wannan al'amari na shari'a na Sheikh Abdul Jabbar da sauran al'amura da yake faruwa a duniya. Za ku saurari shirye-shiryenmu a Kibla FM a website namu na www.kiblafm.com. Salam.